Da ku a cikin wani sabon shirin na Hattara Dai Matasa. Shiri na 13. Shirin da ofishin shugaban rundunar dakarun tsaron ƙasarmu Najeriya take ɗauki nauyin kawo muku. Shin bari mu waiwaye, yaya za ka kallaci wannan shekara guda da waɗannan bayan Allah suka yi akan karagar mulki?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, a yau 27 kenan ga watan Mayu na shekara 2024, wanda saura kwana 2 kenan ya rage wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta cika shekara ɗaya. Kuma ya naɗa manyan jagororin ɓangarori na tsaro na Najeriya, daga cikinsu akwai ɓangaren sojoji, inda ya naɗa shugaban sojan ƙasa, sojan sama, sojan ruwa, da kuma jagoransu gaba ɗaya, shugaban rundunar askarawan Najeriya, wato Janar Christopher Gwabin Musa. Haka kuma ya naɗa ministoci na tsaro, wanda a cikinsu akwai ministan tsaro Badaru Abubakar, wanda tsohon gwamna ne na jihar Jigawa da ya shekara 8, kuma gogaggen ɗan siyasa jajirtacce, sannan memba ne shi na Institute of Policy and Strategic Studies, wato KURU kenan, wanda mutum ya yi shi ya gama ana koyar da shi dabarun aiki da yaƙi da kuma yadda ake tsara ayyuka da policy da strategic studies, wato MNI kenan. To wayannan mutane shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zaɓo su, ya zo ya natsa su a matsayin shugabanni na ɓangaren tsaro ta yadda za a yi a kawo maslaha kan matsalolin tsaron da Najeriya take fuskanta. Now, idan muka fara da shi shugaban rundunar sojojin ƙasa na ƙasa, wato General Christopher Gwabin Musa kenan, wanda kamar yadda kowa ya sani, a lokacin da suka shigo akwai matsalar tsaro da ta yi tsamari, musamman ma dai a arewacin Najeriya, inda harkar Boko Haram, harkar masu satar mutane, harkar masu satar shanu, harkar 'yan bindiga ɗin nan masu su kawai a sha'awarsu kawai su ga tarin mutane su kashe su, su harbe su, su kashe, da kuma ƙanana ƙananan barayi da suke 'yan sace-sace, da kuma sauran matsalolin tsaro da ake fuskanta. Kowa ya sani cewa a wannan lokacin arewacin Najeriya tana cikin baƙin kunci da damuwa. A 'yan arewacin Najeriya musamman kenan ba sa bacci, ba su iya zuwa gona, ba su iya zuwa kasuwa, ba su iya zuwa suna, ba sa iya zuwa ɗaurin aure, taro da zai zamo ya tara musamman da mutum 50 zuwa 100 ba yiwuwa, saboda tsoron kar a ciki a samu bara gurban da zai jawo da sanadiyar da za a rasa rai da dukiyoyi. Hanyoyinmu ba sa biyuwa. In ka tashi daga Abuja za ka tafi Kaduna, za ka zo Kaduna, ko za ka je Katsina ko Sokoto ko Zamfara ko Maiduguri ko Yola ko Adamawa, ko za ka je Nasarawa, ko za ka je Kwara ko Niger ko Kogi, kana fargabar abin da zai iya faruwa akan hanya. A irin wannan yanayi ne aka kawo wa'annan shugabannin rundunonin sojojin Najeriya, wanda shi jagoransu gaba ɗaya shine Janar Christopher Gwabin Musa, wanda yana zuwa ya fara aiki. Allah ya taimake shi, yana cikin yin wannan aiki na ƙoƙarin ya za a yi a warware matsalar tsaron da ake fuskanta a arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya, domin kar ka manta a ɓangaren Inyamurai akwai abin da ake kira 'yan IPOB, wato masu ƙoƙarin raba ƙasa su ce suna son ƙasar su ta Inyamurai. Su kansu a ɓangaren Yarbawa akwai irin su Sunday Igboho wanda suke neman Oduduwa Republic. Sannan 'yan Niger Delta su kuma suna da masu basa bututun mai, su ma suna ana nan ana ta fama da su. Wannan shine abin da shi Janar Christopher Gwabin Musa ɗin nan ya zo ya tarar a lokacin da aka naɗa su a matsayin shugaban rundunar askarawan Najeriya gaba ɗaya, wanda ya yaƙi da wannan yanayi ya ta tsare-tsare, sababbin tsare-tsare da aka shigo da su na yadda za a fuskanci wannan matsalar tsaro domin warware shi. Ana cikin wannan ne shine shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Badaru Abubakar OFR MNI a matsayin ministan tsaro tare da ƙaramin ministan shi Dr. Bello Matawalle. Suna zuwa, Allah cikin ikon shi, da shi Badar nan kamar da ya bayanin irin ɗan siyasa ne gogagge kuma mutumin ne wanda ya san harkokin mulki, suka zo suka haɗu da shi da Christopher Gwabin Musa ɗin nan, suka yi sa'a suka samu permanent secretary, wato Dr. Kana, shi ma jajirtacce ne, gogagge ne, ɗan kishin ƙasa ne, kuma ƙwararre ne a ɓangaren aiki. Shi ma ya je wannan KURU, ya yi Institute of Policy and Strategic Studies ɗin nan, shi ma MNI ne. Suka zo suka haɗu, 'yan kishin ƙasa masu son Najeriya, masu son su ga ƙasar ta zauna lafiya, suke aiki hannu da hannu, kafaɗa da kafaɗa domin warware matsalolin tsaron da muke fuskanta.